Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Sannu da zuwa.
Ni ba wannan ta kawo ni ba. Ina kika je ke da wannan mara kunyar ɗiyar taki nake ta faman zari a gidan nan ban same ku ba?
Mun je asibiti ne saboda ulsa ke damuna.
To dama na zo ne miki gargaɗi. Kar ki kuskura ki sake aiko min wannan ja'irar gidana wai don in bata kuɗi. Ni ma ta kaina nake yi.
Haba Kasimu. Ina cikin halin rashin lafiya irin wannan, ga rashin abinci da muke fama da shi a gidan nan, amma ka ce kada in ƙara aikowa gidanka? Idan ban aiko gurinka ba, gurin wa kake so na aiko?
Wannan kuma ruwanki. Amma wallahi billahi idan har ta ƙara zuwa gidana ta sake kwatanta rashin kunya irin wacce ta yi min yau, to akan ki zan huce, akan ki zan rama.
To shikenan, Allah ya baka haƙuri. Idan buƙatan hakan ta taso, ni zan zo da kaina.
A'a, a'a, a'a. Ni kar ki kuskura ki sake zuwa min gidana. Domin idan dan kuɗin hayan ku ne da kuke tunani, na riga na kashe muku su baki ɗaya. Saboda haka ba ni da ko sisin da zan ƙara baku. Ni ma ta kaina nake, na faɗa miki.
Kasimu, ka ji tsoron Allah, yaushe ka kashe mana maƙudan kuɗi irin haka?
Kuda tsoron ki zan ji? Ni dai na faɗa miki. Kar ki kuskura ki sake aiko min Hassana cikin gidana. Bari ma in jira ita shugaban mara kunyan ta dawo. In gargaɗe ta da kaina, domin na san ke ba gargaɗin ta zaki ba. Kuma ina so in tabbatar miki da cewa wallahi billahi duk girman ido to baya ganin ƙerin shi.
Haka ne Kasimu, amma kuma idan hannu yana son majina, kara ba ta samu.
Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce, Hassana, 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 Hassana ce. Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce,
Hassana ce, Hassana ce.
Ke, ni fa na gaji da jira daga siyo wannan maganin. Yarinya daga siyo magani kawai sai ta je ta zauna ta daɗe yadda ka san an aiki bawa garin su?
Na faɗa maka ba bata fita da ko sisi ba daga gidan nan. Bashi ta je karɓo a gurin Bahar mai kemis. Wataƙila bata same shi ba ne, shi yasa ta daɗe.
To kun san ba ku da ko sisi, menene naku na zuwa sai kun je asibiti kun sha maganin bature?
Idan ba mu je asibitin ba, ina kake so mu je?
Maganin gargajiya nake nufi ki sha. Ki samu sassaƙen mangwaro da ganyen dogon yaro, ki samu kanwa, ki dafa shi, shi zai magance miki wannan ulsan taki.
Lalle Kasimu. A ina ka taɓa ganin mai fama da ulsa yana shan maganin gargajiya masu ɗaci? Kashe ni ne kake so ka yi?
Ai dama na san irin wannan gaddamar da kika saba ita zaki mu. To shikenan, tunda dai kuɗi kuke da shi masu yawa, to sai ku je ku sai maganin turawan, tunda daman kun tara kuɗi masu yawa. Ni na gaji da jira, zan tafi, amma zan dawo domin in yi wa tufkar hanci. Kuma ina so in faɗa miki da ke da ƴarki Hassana, Allah ya isa ba ta yi wa kaza komai.
A ja mu gani Kasimu, wai maciji ya sari mota.
Ke, wallahi ki kiyaye ni. Na faɗa miki ki kiyaye ni. Ai ina sanar da duk irin abubuwan da ke je kina farfaɗa ma duniya cewa ni mara mutunci ne. Duba gidanku, a shimfiɗe yake da interlock, jiba tiles, jiba tauraron ɗan adam, ga bohol na saka muku, jiba gate.
Amma duk irin abin da ne miki ba kya gani. Kina zuwa kina nema ki ɓata ni a gurin al'umma abokan hulɗana. To wallahi baki isa ba. Na fi ƙarfin ki kuma zan ɗauki mummunan mataki a kanki idan baki kiyaye ni ba. Wallahi tallahi. Na dai faɗa miki. Wallahi na faɗa miki.
An wahala. Ba a da aikin komai sai cin dukiyar marayu.
Wai ina zaki haka kike ta sauri?
Gidanku za ni je domin na ji halin da ake ciki game da magunguna.
Ga su nan na samo da ƙyar da gumin goshi. Kin san halin Baharu ba shi da mutunci in dai akan kuɗi ne.
Na ji ma an ce abokin baffan ku ne ko?
Eh, abokin shi ne kuma halin su ɗaya in dai akan kuɗi ne ba shi da mutunci.
To ai tun da ma ya baki mun auna arziki.
Wa ya gaya miki ba da waye? Kawai na yan dabaru na ne da na saba na ansu.
Haba Hassana, me yasa kika yi haka? Za ki iya sa fa ya zama silar korarta daga shagon gabaki ɗaya in dai har Bahar ya gane cewa ke ta ba mu bashi.
Ai a yanzu ina cikin tsaka mai wuya ne. Ba zan iya barin mahaifiyata a halin ciwo ba ne. Fata na dai Allah ya sa baba anjima ya ba da kuɗin nan sai na ruga na bata.
Insha Allahu zai ba da in dai baba ne.
Kika ce gidanmu zaki alhalin ga leda alamun an aike ki?
Ke dai ba ruwanki, mu je dai kawai.
Shikenan mu je.
Allah ya muku albarka, na gode.
Amin mama. Hassana, ga wannan wata 'yar shinkafa ce mama ta ce na kawo muku.
To, ba kwa gajiya da ɗawainiya da mu?
Haba Hassana, me ke cikin ido in ba ruwa ba? Wannan 'yar shinkafar da bata wuce loka 3 ba?
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Shinkafa loka 3, ai za mu kwana biyu.
Ai ba komai Hajiya. Wajibinmu ne da mu taimaki junanmu. Allah ne ya baki lafiya.
Amin, na gode. Hassana.
Na'am.
Baffanki bai daɗe da barin gidan nan ba.
Baffa kuma? Me ya kawo shi gidan nan?
Ya zo ne ya min kashedi kan in sake aikan ki gidansa neman kuɗi.
Lalle Baffa ya cika tsaurin ido.
Wai neman bashi a wurin wanda yake bin ka.
Hajiya, to idan har Baffa baya son mu je neman kuɗi gidansu, to ya zama wajibi ya dawo mana da kuɗin mu.
To amma abin da ban mamaki, ina Baffa yake son ku je neman kuɗi in ba wurinsa ba?
Idan yana cikin masu hankali da tunani kenan.
To wallahi Hajiya ba zai yi ba. Idan har Baffa baya so mu dinga zuwa gidansa neman kuɗi, ya zama wajibi ya dawo min da dukiya ta gabaki ɗaya.
Hassana, da aki zauna, ban baki izinin zuwa gidansa. Ina fatan kin fahimta.
Daga mutum har aljan an yi mu ne don bauta. Kuma nemi
Wannan al'amarin daban alajabi yake. Wannan wani irin uba ne shi? A ce diyar wanka, ka neman jefa ta cikin muguwar rayuwa?
Wallahi ni ma Umma abin da nake ji mata tsoro kenan. Har da wahalar duniya ta sa ta je ta dinga aikata wani mugun abu.
Zan yi wa malam magana. Ya je ya mai nasiha. Bai kamata a ƙyale shi ya jefa marainiyar Allah cikin damuwa ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sanda Ka dawo?
Hai, sanu yauwa. Eh, na dawo mama Hauwa. Lafiya lau, ya aiki?
Lafiya ƙalau.
Madalla. A'a. Sai na ji kuna maganar wani zai halakar da marainiya. Waye zai halakar da marainiya?
Ki ɗan ba mu wuri. Kin ji Hauwa? Yauwa malam, ina wannan yarinyar 'yar gidan marigaye Asan mai katifa?
Kina nufin Hassana ƙawar Hauwa?
Ita kuwa malam. Wallahi suna cikin mawuyacin hali.
Subhanallah.
Ga rashin abinci, Ga rashin lafiyar mahaifiyarta.
Amma a iya sani na ƙanin mahaifinta Alhaji Kasimu yana nan, kuma shi ke kula da kasuwancin marigayin.
Kwarai haka ne, amma ya tattara komai ya handame. Yarinya budurwa da ringa yawo kwararo-kwararo neman inda za a samu aron kuɗi a ci abinci da ita da mahaifiyarta.
Subhanallahi, wannan abu bai yi ba. Inda ta faɗa hannun mutanen banza fa ai wannan yana son ya halakar da ita ne.
Ni ma dai malam abin da nake gudu kenan. Ya kamata ka je ka yi masa nasiha.
Tabbas zan je in mishi nasiha akan wannan mummunan ɗabi'a da ya ɗauka. Kira min yarinyar nan, akwai kuɗin da ya kamata in bata.
Awwa! Awwa!
Na'am Umma.
Babanki na kira.
Baba gani.
Kika ce kuɗin wanda za ku baiwa mai nema muku admission 10,000 ko?
Eh baba, abin da ya ce mu bashi kenan.
Daga mutum har aljan an yi mu ne don
Gashi.
Kuma nemi abin shi, Rabbi sarkin kyauta, kuma so junan.
To me ya faru da kuɗin kuma da kike jujjuya su?
Umma, dama ɗazun Hassana ta karɓo bashin magani na 4,000 a wurin Baharu mai chemist. Shi ne na mata alƙawarin insha Allahu idan har baba ya bada wannan kuɗaɗen da ya mana alƙawari na neman admission, zan ba ta 4,000 a ciki sai ta biya kuɗin.
Hauwa, bashin magani hannun naira 4,000?
Duka abin da ke faruwa kada ku kai shi ƙololuwa. An ci jiki.
Wallahi baba, magungunan masu tsada ne. Ciwon ulcer yake damunta kuma ya mata chronic sosai.
Akwai wani sirri na gano. Hassana ce ta farko, ita ce ƙarshen ambato. Hassana ce, Hassana ce.
Karɓi wannan ku je ku biya bashin da shi. Wancan kuma ku tabbatar kun kai ma wanda zai nema muku admission na makaranta.
Mun gode baba sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma da arziki. Na ji daɗi da na same ka a matsayin mahaifi.
Hassana da Usaina akwai wani sirri na gano. Hassana ce ta farko ita.
Amma malam, ba don karkace na tar numfashinka ba. Me amfanin karatun ɗiya mace? Wannan yarinyar da ba da daɗewa ba za a aurar da ita.
Hassana ce ta farko, ita ce ƙarshen.
Ƙwarai, idan ta samu miji aure za mu yi mata, amma haka ba zai hana ta ci gaba da karatu ba. Don ilmantar da ‘ya mace kamar ilmantar da al'umma ne.
Shikenan, malam, Ubangiji Allah ya mana jagora.
Amin, amin.
Ashe dama baki da mutunci, ni ban sani ba. Ɗazu ɗazun nan ba ne miki kashe na ce kake ba ta bashi ba, ko kukan jini za ta yi?
Amma oga, ba kai ka zo ka ce in bata ba?
Ban san maganar banza. Ni da kaina na ce ki ba bashi, ni na ce ki ba wata shegiya bashi. Wa ya gaya miki na charity of organization ne?
Wallahi tallahi kai da kanka ka je ka dawo ka ce min in ta dawo ta baka tausayi in bata.
Na san matakin da zan ɗauka yadda ba za ki ƙara yin wannan kuskuren ba, a cikin albashin ki zan cire.
Haba oga. Ya za ka min haka? Dududu albashin ma guda nawa yake? Idan ka cire 4,000, 1,000 fa kacal zai rage.
Hakan zai sa ki shiga taitayinki.
Ƙawata, wallahi na rasa da irin harshen da zan muku godiya da wannan irin ɗawainiyar da kuke ta yi da mu.
Haba Hassana, don Allah ki bar maganan nan. Ai haƙƙinmu ne mu taimakawa duk wanda bai da shi, musamman ke da bani da tamkarki.
Dole na gode muku ƙawata, saboda ɗazun nan fa mahaifiyarki ta aiko mana da shinkafa, kuma Abba ya biya mana kuɗin bashin magani. Alhalin ina da ƙanin mahaifin da yake da kuɗin da zai iya yi mana duka wa'innan abu, amma saboda busasshiyar zuciyar shi ba zai mana hakan ba.
Hassana, Ni dai ba zan daina baki shawara akan ki daina faɗin mugayen kalamai akan baffanki ba. Kar da fa ki manta, ki tuna kuma cewa baki da wanda ya kai shi ko ya fi shi a faɗin duniyan nan gaba ɗaya.
Tabbas ina da wanda suka fi shi.
To amma kina da wasu makusantan da suka fi shi? Shi ne kika ƙi ruga kika yi musu kukanki zuwa gare su?
Ai na daɗe ina kai kukana gare su, kuma sun daɗe suna share min kukana, don suna bani taimako iri-iri.
Ni fa bana son zolaya.
Wa ya gaya miki zolayanki nake? Shin kina tunanin ina da wasu makusanta da suka wuce min ke da mahaifanki? Ku kuke share mana hawaye a duk lokacin da suka gangaro kan kuncinmu. Ku kaɗai kuke tsamo mu daga cikin zafin rana kuke sa mu a inuwa. Sannan ku haɗa mana da ruwan sanyi don mu jiƙa maƙoshinmu.
Hassana, duk da haka ina kiranki da ki dinga muwa baffanki kyakkyawar addu'a. Har Allah ya taɓa zuciyarsa, ya fahimci haƙƙin da yake kansa har ya sauke. Domin komai nisan tafiya da taku ɗaya ake fara ta.
Duk da na san turmin ƙasa ba ta daka, ba zan ƙi amfani da wannan kyakkyawar shawarar taki ba. Amma Hauwa, na san hannun kuturu ba na riƙon goruba ba ne. Shikenan, mu je ko? Ai ko yanzu za mu kemis ɗinku.
Allah sarki, ni kuma kin ga yanzu nan Oga Baharu ya aike ni ne wallahi. Ya jikin maman to?
Jikin mama da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
To ga saƙon. Na gode.
Kai, Allahu akbar baiwa Allah. Amma kin san me? Wallahi ba ƙaramin farin ciki ne ba da kika cika min wannan alƙawari. Kin ga wallahi yanzu nan Oga Baharu ya gama min tijara akan wa'innan kuɗin har cewa sai ya cire a cikin albashi na. Gaskiya na gode, na gode, na ji daɗi.
A'a, ba ni ne da godiya tunda har kika ceci ran mahaifiyata kika bani bashin magani. Ba abin da zan ce miki sai na gode.
Allah sarki, Allah sarki. Amma ni ko baiwa Allah ina son in tambaye ki. Dan Allah ɗazun da rana ba ke kika zo kika ce min Oga Baharu ya ce in baki magani ba?
Ƙwarai haka na ce miki. Duk da dai na miki ƙarya ne don ki bani bashin magani.
Oni Suwaiba, me yake shirin faruwa da ni ne? Nan fa ɗazun bayan kin wuce ya ce min in kin dawo in ɗauka maganin nan in baki saboda tausayinki ya kama shi. Amma kuma daga baya sai ya dawo ya dinga min faɗa shi ba shi ya ce ba. Kuma ke ma gashi yanzu kina tabbatar min da cewa ba shi ya ce ba. Dan Allah ku waye min da kai, me yake shirin faruwa da ni?
Duk dai wannan ba shi ba ne. Tunda dare yanzu har Allah ya sa an samu kuɗin kuma an kawo miki, sai mu bar magana. Mun gode sosai da sosai.
Mun gode.
Shikenan, tunda dai mun riga mun baki, mu bari mu zo, dama za mu biya wani waje.
To, shikenan.
Na
Mun gode fa sosai.
Ku gaida mama da jiki. Me yake faruwa da ni ne haka tamkar a mafarki? Tabbas shi ya tsaya ya ce idan ta dawo na bata magani. Daga juyawa ɗauko maganin sai na juyo na ganta a tsaye a inda yake. Ko dai gizo aka yi min ne saboda na taimaka na ceto rayuwar mahaifiyarta. Ko ma dai menene, tunda Allah ya sa ta kawo kuɗin maganin, ai shi kenan.
Salamu alaikum. Lafiya lau.
Ladalla.
Dama na daɗe ina neman yaron da zan aika ya kira mun kai.
Allah Kwarai kuwa.
Sai gashi Allah ya kawo ka. Ya aiki dai?
Alhamdulillah.
Lafiya lau.
Madalla. Yawwa.
Dama abin da ya kawo ni, na zo ne akan maganan ‘yar ɗan uwanka.
Ina jinka.
Kana ji na, Alhaji?
Ina jinka.
Wato akwai wasu abubuwa da suke faruwa wanda ya kamata in ganka mu tattauna domin a yi ma dukkan hanci.
Ai in dai akan wannan shedaniyar yarinya ce ka zo da korafi, to ka tafi abinka kawai, domin korafinka ba zai samu shiga ba. Domin ni ma wannan yarinyar tafi ƙarfi na.
A'a Alhaji Kasimu, ni ba ƙaranta na kawo ba domin ba ta yi min laifin komai ba.
To idan ba ta yi maka komai ba, menene na zuwa ka same ni ka ce ai wa tifka hanci?
Abin da nake nufi a nan wurin, domin bai kamata ka ƙyale yarinya kamar wannan tana bi shago-shago tana neman bashi da ita da uwarta ba. Saboda wannan yana iya jefa ta a hannun miyagun mutane wanda za su ɓata mata rayuwa.
To yanzu menene nawa a cikin duk irin abubuwan da ka lissafo?
A matsayinka na ƙanin mahaifinta kuma wanda ke kula da dukiyar marigayi, ya kamata ka riƙa kula da ita da kuma mahaifiyarta. Bai kamata ka bar su su ta'azzara har suna neman bashin abin da za su ci ba.
Wato yanzu sanya idaduwan naku har ya wuce yanzu ai a bayan idona, har ta rana ake a zo a same ni a faɗa mu irin waɗannan baƙaƙen maganganu. To bari in faɗa maka. Babu wata dukiya da yayana ya mutu ya bari. Duk kasuwancin da ake yi dama da kuɗaɗe na ne ake yin su. Don haka tun da ya mutu, abin da ya fi dacewa shine matar shi ta je ta yi aure da tafi can gidan mijinta. Shine fi mata. Ita kuma Hassana ta fito da miji in yi mata aure. Don ba zan iya fito da kuɗi in riƙa narkarwa ba. A banza a wofi ina ciyar da ƙattun banza.
Subhanallah. Yanzu iyalan ɗan uwan naka kake kira da ƙattun banza? Wa suke da shi da ya wuce kai a duniya?
To idan kai a gurinka ba ƙattun banza ba ne, za ka iya ware kwano, ka fitar da kwano a gidanka, ka riƙa ciyar da su abinci. Amma ni ba zan iya ciyar da ƙattun banza ba. Yawwa. Kuma kar in ƙara ganin ƙafarka a ƙofar gidana. In dai wannan magana ta kawo ka.
A'a.
In dai wannan magana ce, to wallahi kar in ƙara ganin ƙafarka a ƙofar gidana. Yawwa. Na dai faɗa maka.
Allahu akbar. Rai baƙon duniya.
Aikin banza aikin mutum. A ce a cikin gida ba a banda ba, a waje ma ba a gaban ba. Ye?
Lafiya daga fitanka kuma sai ka dawo a tunzura haka?
Ya ba za ki gani a tunzura haka ba. Wannan shegen yarinya ce tana nema tana ɓata min suna a gari.
Me kuma Hassanar ta yi?
In ban da shegantaka, ya za a yi ta riƙa zuwa tana cewa na bar su da yunwa, ba na ba su abinci?
To, gaskiyar magana ba laifinta ba ne, laifinka ne. Kuma in har baka dawo kan shawarata ba, to an dinga zagin ka kenan akan wannan matsalar.
To wace shawara kika bani amma na sauka akan ta?
Ka manta? Na ce mu ware kwanon dafaffen abinci ɗaya, kullum Hassana ta dinga zuwa tana karɓa, amma sai kai watsi da shawara na ka ɗebi maƙudan kuɗi har ₦100,000 ka kai musu.
Amma dai kin san Hajiya ba za ta ci dafaffen abincin da kika dafa ba ko?
To shi kenan. Idan har hakan ba zai yiwu ba, me zai hana ka dinga auno musu garin masara? Ka san dai na san babu yadda za a yi su zubar da shi, dole su dinga duƙa shi suna ci. Kaga idan ka yi haka shi kenan, ka rufe bakin masu zagin ka suna yama ɗiɗi da kai a gari.
Lalle wannan shawarar taki ta yi. Kin ga ba zan ƙara ba su kuɗi masu yawa ba, sai dai in kai musu kayayyakin abinci da 'yan kuɗaɗen da za su riƙa yin cefane.
Shi kenan, kaga ka huta da matsalar aike kullum ka ba da kuɗi. Ai duk tsiyar makaho dole sai da ɗan jagora.
Gaskiya ne, kuma su ma mutanen da suke gulma da raɗin cewa ba na ba su abinci na ba su da yunwa, to kin ga za su riƙa gane ma idonsu cewa gashi ina kai musu abinci har gida.
Shi kenan.
Gaskiya ne, mu shiga.
Hassana, kin san wani abu?
A'a, ban sani ba sai kin faɗa.
Babana ya ce zai je ya samu baffanki domin ya mishi bayani duk halin da kike ciki.
Gaskiya da an nemi shawara na da ban bar shi ya je.
Me yasa kika ce haka?
Me amfanin kaɗa miya alhalin hatsi na rumbu? Saboda in dai Baffa ne, duk shawarar da zai bashi ba zai taɓa amfani da shi ba.
Matsala ta da ke kenan, saurin yanke hukunci. Hassana, ba a matsa maruru da dariya. Ki kasance mai yin kyakkyawan zato ga mutane gabaki ɗaya, ba iya baffanki ba.
Duk kyautata zatonka in dai akan Baffa ne, wallahi sai ya watsa ma ƙasa a ido.
Ni dai fata na Allah ya sa baffanki ya karɓi nasihan da babana ya zo mishi da shi, ya gane cewa haƙƙin rainonki yana wuyansa.
Amin, tunda addu'a kika yi.
To kin tsallake wannan. Kar ki la'akari da wannan ta cika alƙawari. Dan fa mafi yawancin mutane ba 'yan goyo ba ne. Za ki iya ba su bashi su watsa miki ƙasa a ido.
An gama, oga. Amma duk da haka, oga, da zan baka shawara ka ɗauka, ya kamata ka dinga duba yanayin mutane kafin a yanke musu hukunci.
Sam kar ki kawo min wannan ƙauli da ba'adin. Saboda ni kin gani nan ba masanin halayyar ɗan adam ba ne.
Mu bar shi kawai a inda muka tsaya. Kar ki bayar mun da bashi.
Malam, da fatan dai an samu nasara ko?
Furera, ban taɓa ganin murɗaɗɗen mutum irin wannan mutumin ba.
Kenan bai amince da cewa yana tafka kuskure ba kenan.
Ai tun da na je wajen shi, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nayi nayi da mutumin nan ya fahimci haƙƙin da ke kan shi, amma ya ƙi fahimta na. Daga ƙarshe ma ce min yayi ita ta fitar da miji ta yi aure, mijinta ya ɗauki nauyinta. Ita kuma ɗiyan nashi Hassana ta fitar da miji ya yi mata aure domin ba zai iya ciyar da ƙattun banza ba.
Yanzu baffa ni da mamata yake kira da ƙattun banza? Ba komai. Daɗin abin duk ƙarfin iska baya iya canzawa dutse wurin zaman shi.
Ƙarya yake shirya, lalura ce iri-iri ko yaushe yake kagowa. Daga wannan sai wancan kuma ba a warkewa. Kullum
Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce, Hassana, Hassana ce, Hassana, Hassana ce, Hassana, Hassana ce, Hassana, Hassana ce, Hassana. Ranar rabuwa Hassana ce ido yana kuka, daure ki daina kuka, Rabbi ne za ya kawo sauƙi.